Sadiya Haruna ta yi barazanar sakin bidiyon lalata da tsiraicin jaruma Teemah Makamashi a duniya.
Yanzu dai ta inda muka gama da wannan mara kunya yar hau shine ta yi voice record, ta ba ma mutumin haƙuri, sannan ta ce mishi wallahi tallahi ta yi deleting, ta ma yi delete all a wayanta. Ashe bai san ta musu bidiyo ba. Yanzu haka ya fi one week tana blackmailing din shi, idan bai bata miliyoyin kuɗi ba za ta sake bidiyo. I was like, "What?" Na ce mishi, ka zo gidan gaskiya, ka ce mata idan ita yar halak ce ta yi posting ɗin bidiyon, ta inda Allah ya kama ta har da fuskanta a cikin bidiyon.
Mutanen duniya, duk mutanen gari sun ɗauka da ni Teemah Makamashi take. Ni ba da ni take ba, ta san ni dodonta ce. Idan kuma da ni take, in ta fa ke in kin fasa fidda bidiyon nan, kin ci durun uwarki.
Da alama dai jikakkiyar gabar da ke tsakanin fitattun jaruman Kannywood ɗin nan guda biyu, Teemah Makamashi da kuma Sadiya Haruna, na ta ƙara sabuntuwa a baya-bayan nan bisa ga wani al'amari da ya kunno kai da ke neman zama silar yunkurin kuncewa juna zani a kasuwa da suke shirin yi. Teemah Makamashi da Sadiya Haruna dai tsofaffin ƙawaye ne da tasu ta zo ɗaya, suke kashewa su binne ba tare da wani ya ji ko ya sani ba, a lokacin da dukansu suke matsayin jarumai a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood.
Sama. Roƙon Allah muke yi, haɗa mu da masu sammu. Roƙon Allah nake yi, haɗa ni da masu suna. Haka ne. Mai san ka abin ka so ne, maƙiyan ka abin gudu. Ɗan uwan maciji da ka gan shi ɗauki sanda. Kai! Dare ya fara dare mamma, kai bari in ga masoyanmu waɗanda suke mana alheri.
To sai dai duk da irin wannan kawance da ɗasawa da ke tsakanin su, wani tudu wani gangare, bayan da Sadiya Haruna ta jingine harkar fim ta hanyar ficewa daga cikin masana'antar Kannywood din ne, sai kawai aka ga dangantaka ta yi tsami a tsakanin su. Kuma wasa gaske wannan rashin jituwa wanda ba wanda zai ce ga sanadinsa ya dinga haɓaka da girman da har suka kai ga matakin ba a ga maciji da juna. Domin ko kusan duk wanda yake bibiyar shafukansu na sada zumuntar yanar gizo ya san yadda a koyaushe suke zurfafawa wajen kutsawa da bibiyar al'aurar juna ta hanyar nemo laifi komai kankantarsa don su samu abin da za su yi wa juna terere a matsayin makamin yaƙin huce haushi. Duk da babu wacce ke ambatan sunan yar uwarta a duk cikin bari da sakin zantukan rashin da'a da suke yi a idon duniya. To a wannan karan ma dai kusan kamar yadda suka saba din ne, domin haka kawai ana zaune lafiya lafiya sai ga ɓullar wani sabon al'amari daga ɓangaren Sadiya Harunar, a inda ta fito a cikin wani bidiyo da ta wallafa a shafinta tana bayar da wani labari na wata mace da ta yi wani abun kunya na lalata da wani namiji, kuma ta ɗauki hoton bidiyon abin da suka aikata ɗin ta riƙe shi a matsayin wani jari da za ta dinga juyawa tana samun riba daga wanda suka aikata wannan masha'ar tare da shi. Kamar dai da za ku ji ƙarashin labarin daga bakin ita Sadiya Harunar.
Wannan saƙon zuwa ga manyoyinmu ne masu kuɗin kasan nan, zuwa ga sanatocinmu ne, zuwa ga manya-manyan 'yan kasuwa masu kuɗi, wanda suna ji idan sun kalla kowace yarinya a social media idan ta musu su kira kawali a haɗa su. To ku zo nan ku bani kunnen ku, yau zan yi magana a kanku ne. I was shocked today in my shop. Jikina ya yi sanyi. Wani ne zai siya manpower, ya gama ciniki ya bani kuɗi na. Na gan ya daɗe bai tafi ba. I was like, ranka ya daɗe, ka yi haƙuri, ga matan nan za su shiga, kai ne ka hana su shiga. Saboda ka san Queen kun san Queen Sadi Skin Care akwai sirrika. Ya ce mun sayyada, dan Allah ka su shiga, ina so in yi magana da ke. Na ce ina jin kai. Ce ina da damuwa ne. Na ce feel free with me, menene damuwanka? Sai ya buɗe mini WhatsApp ɗin shi, ya buɗe min wani bidiyo, sai na gan bidiyon shi, na ce subhanallahi, ranka ya daɗe, wannan kai nake kallon tsirara aikon uwarka da wata a gefe, me ya faru, me ya zafi? Sai ya ban labari wai gashi gashi ya ganta ne wane kaza ne a Abuja, ya kira ita, ita kuma da ta tafi ta je, ashe bai san ta musu bidiyo ba. Yanzu haka ya fi one week tana blackmailing din shi, idan bai bata miliyoyin kuɗi ba za ta sake bidiyo. I was like, "What?" Na ce mishi, Ka zo gidan gaskiya. Ka ce mata idan ita 'yar halak ce ta yi posting ɗin bidiyon ta inda Allah ya kama ta har da fuskanta a cikin bidiyon. Ya ce min don Allah in taimaka mishi. Yanzu ya kai sati ɗaya baya cikin kwanciyar hankali, baya iya ci, baya iya sha. Ni ce ban wayanka. Faɗin da ba namu ba ma muna karɓar baɗinta ne ya zo gida. Ɗan uwana ne faɗan Maiduguri, babban mutum ne. Na karɓa wayan shi. Na yi mata voice record. Na ce ke celebrity ce, ta san ni na san ta. Ta san ni na san ta, ta tsane ni a social media ɗin nan. Akwai lokacin da abin social yan Hizban nan da ya faru, ita ce a gaba ta fara, ta san kanta, ba sai na faɗa ba, kuma wanda suka san ta sun san da ita nake yi. Na ce mata ke idan ke kin cika yar halak ce, dan ya Rasulullahi ki yi posting din wannan tsiraicin a daren yau. Idan kuma baki yi ba, ni na baki 24 hours, idan baki yi ba ni sai na yi. Immediately tana online ta ji voice record din, kawai sai ta aiko ina irin da wannan abin zura ido haka. Irin shi was surprise, ta ce Sadiya Haruna, to ba damuwa, zan muku rashin mutunci. Ina yin bidiyo nan ne saboda ita, sannan ina yin bidiyo nan ne saboda manyoyi na kasanmu, ku yi hankali. Yanzu matan nan da suke runs, idan su ya rufe, they are desperate in need of money, they are desperate. Ba sa so su yi sana'a, sannan suna so su samu kuɗi a sama. To yarinya, bari ki ji in gaya miki, duk namiji ko yarinyar da kika ganta da kuɗinta, wahala ta sha, ko kuɗin jini ne, wahala ta yi, ba a samu kuɗi a banza. To ina yi bidiyo nan ne saboda manyoyin mu, ku yi hankali. Yanzu mata bidiyo suke yi, ku yi hankali. Sannan ke kuma in kin cika yar iska, daman na baki zuwa daren nan ne, idan baki ba na ce miki zan yi. Kuma idan baki ba, ki tabbata kafin 24 hours ɗin nan ki je ki goge bidiyon nan, ki bashi haƙuri, saboda Allah ya tona miki asirin ki har da wannan kata fuskan ki kaman kashin asuban nan ya fito.
Ai daddy na, ashe ka ɗago abin. Na ce maka watan cin uwarta ne ya zo. Ga mutum ɗin, saboda ya san ba ma shiri da ita, ka gane? Ya san ba na shiri da ita, maybe kai zuwa na Maiduguri Allah ne ya kalla wani abin. Wallahi watan cin uwarta ta ya ta zo, kuma a rikice take. Na ce in ita ba ta yi ba fa ni zan yi. Wallahi mutumin ne da ka san kaman ya cinye ni, kaman ya cinye ni, yana rawan jiki, ya ci da kuɗi a aljihun shi. Ya bani rafan 100,000, ya ce in sa data saboda posting, ya ce na data kawai. Ni kuma aka ban 100,000 saboda data din da ina da datan 10,000. Aiko na je kasuwa, na je na siya ma tsohuwa buhun shinkafa yar gwamnati da ɗan taliya da manja, za ta ci gusun uwarta. Watan cin uwarta ne ya zo. Wallahi daddy na, ba ta da mutunci ba, ba za ta nasu ta yi sana'a ba, sai blackmailing din manyan mutane ba. To wallahi ta shiga hannun Sadiya.
To bayan sakin wannan bidiyon da ta yi ne, kamar yadda muka haska muku dama, ba sa kama sunayen juna a cikin duk dambarwar da za su yi, komai zafinta kuwa. Kwatsam sai ga wacce muke hasashen da ita take yi ta karɓi goron gayyatar rigimar ta hanyar tsarguwa akan zagin da Sadiya Haruna ta yi a tsakiyar kasuwa ba tare da kama suna ba. Ga dai zazzafan martanin da Tima Makamashin ita ma ta yi, tana mai cewa.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Kamar dai da kuka sani, taku ce Teemah Makamashi, jakadiyar FKD. Na zo da ɗan wani tsan tsokaci ne akan wata ƙaramar mara kunya fitsararriya wanda duniya ta san cewa ni dodanta ce. Sannan na ji tana wani abu, mutane sun tuttura min, suna ta tura min wasu videos, wai wata 'yar hau ta ce za ta saki video, mutanen duniya duk mutanen gari sun ɗauka da ni Teemah Makamashi take. Ni ba da ni take ba, ta san ni dodanta ce. Idan kuma da ni take, in ta fa ke in kin fasa fidda bidiyon nan, kin ci durin uwarki. Ni na ɗaya bana mu'amala da fasikoki. Fasikai ba abokan yawo, ba abokan mu'amala na ba ne ko yawo na ba ne. Ke ma akan irin abu haka muka rabu da ke, ba faɗa ba komai, tunda muka shirya muka zo muka rabu da ke. Na ɗaya, mutanen ma maganin su manyan mutane da ba su san da suwa za su yi mu'amala ba. Idan kin fasa fidda bidiyo saboda mutanen gari suna ta mun waya, wasu su turo min, nace a daina, I stopping, bana so a daina turo min, dan ni ba da ni take ba. Idan kuma da ni take, idan ta fasa fidda bidiyo, kin ci durin uwarki. Ba da ni take ba, dan ni na ɗaya bana fasikanci, bana iskanci. Duk da mutum ba shi zai saidi kanshi ba. Ban ce 100% ni mutuniyar kirki ba ce, amma daidai gwargwado ina kwatanta kare mutunci na.
Barantana a zo a yi a zubarwa da wani ɗan adam mutunci, wani wai babban mutum. Idan kin fasa fidda bidiyo, kin ci uwarki, ki fitar da bidiyo. Sannan mutane ba ku sani ba, ai case ɗinsu da wanda suke case, wanda ta ɓata mishi suna, wai ya sa mata HIV, ya sa mata waye waye ɗin nan. Case ɗinsu next month on 12 za a yanke mata hukunci. Shi yasa take neman abokin mutuwa. Ba da ni zaki ba. Wallahi ni ba ni da abun kunya. Yau tun da muka fara faɗa da ke, na ta posting abubuwanki. Da ina da wani abun faɗa ko abun kunya, da kin daɗe da sakewa, tun da ke baki san mutunci ba, baki san amana ba, baki san inda yake miki ciwo ba. Ke kina da abun kunya, kuma voice ɗinki ana da shi. Ni ba da wannan lokacin. Kina ga Instagram ko wani social media ma, abubuwan da yake gabana iya gabana, ban da lokacin hawan su. Kin gane, kullun girma ake yi. Ta ɗauka ta zo ta ce ta ga yara suna shirmansa a social media, tana so ta yi suna. Dole sai kin rabu da mutum zaki suna? Na ɗaya, kin yi suna da Teemah Makamashi. Kin zo don a saki a cikin case ɗin yaran nan da suke 'yan Saudiya da 'yan nan Najeriya. Kin zo kin shiga case ɗin, kina ambatan sunayen 'yan fim. Dole sai kin yi suna? Kin ga an manta da ke, kina so ki da a san ki a social media. Dole sai kin rabu da sunan da 'yan fim? Kin kira Hafsa Idris, kin kira Maryam Yahaya, kin kira waye. Abin da nake so in ƙara faɗa muku a kai, so take 'yan matan nan wanda suke yawan faɗan nan na 'yan Saudiya da 'yan Najeriya ta shiga harkan ku, kada ku sake ku bata amsa. Ba ku da lokacin ta, tunda ta girma, bata san ta girma ba. Kar ku sake ku bata amsa, kuma wata ran za ku daina. Allah ya shirye ku. Ta ga an manta da ita, bari ta dawo. Ta ga wannan yarinyan Aishan Zaki tana trending a social media, bari ta rabu ta fake ta yi suna. Kar ki bata amsa. Ba ta mara wa wata baya a cikin wanda kuke faɗa ba, ta je ta mara mata baya. Wallahi neman abokin mutuwa take yi. Case ɗinsu ba su gama ba. Ta zo ta kira commissioner of police, ta yi blackmailing ɗinsa, baya aikinsa. Ke za ki koya ma'aikata aikinsu? Na ce ke za ki koya musu aikinsu? Ki kiyaye, wallahi azum ki kiyaye. Ta ga an manta da ita, bari ta raɓi mutum. Dole sai kin raɓu da mutum zaki suna? Abin da nake so in ji kenan. Kuma sannan mutane, bai kamata ku ce da ni take ba, saboda duk bala'i ba ta isa in ba ta haƙuri ba. Ina so don Allah a daina tura min jita-jita da hauka da za ta yi da wawanci da ƙazanta da za ta yi. Ku daina zargin cewa da ni take, ban da lokacinta. Business ina da yake gabana ya ishe ni. Yanzu social media ma za ku ga yawanci sai ku duba na yi kwana 5, kwana 3, kwana nawa bana hawa Instagram, bana hawa TikTok, saboda abubuwan business ina yana gabana, ina dealing da mutanen da ya kamata a samu arziki. Ban da lokacin shirme. Wannan ma mutane ne suka dame ni, suke cewa me ya haɗa ki da ita, tana ta zagi waye waye. Ku stopping tura min abu haka, ku stopping gaggaya min irin abu haka, dan ba da ni take ba. Idan kuma da ni take, ta saki wannan bidiyon. Idan baki saki wannan bidiyon ba, wallahi yar haram kike. Ni na ce miki ki saka. Kin san ni dodon ki ce, da wani ma kika yi na mara mutum baya, an je an yi achieving abin da ake so a kanki. Barantana kika ce zaki da ni. Na ɗaya, na san har inda kike, kin sani kina nan a Karkasara yake ko Darmanawa. Kin zo kina ƙarya, kina kaza, kina kaza, kina kaza. Me abu baya cewa wani baya cewa shi wani ne. Duk wannan packaging ɗin duk mun san shi, mun wuce gurin. Yanzu neman arziki ake yi, kin gane? Ki kiyaye ni. Hawainiyar ki ta kiyaye ramata. In kina yi ne ki samu followers, ki ƙara sa a san ki a social media, to ba sai kin raba da ni ba. Tunda kin raba na farko na taimake ki an san ki a duniya, to an san ki uwar me kika tsinana. Ki kiyaye ni. Kuma yaran nan da suke faɗa, warning, umarni nake baki, kada ki sake ki sake shiga cikin faɗan yara. Tsohuwar banza, tsohuwar wafi, kullum tana zabge shekaru. Kin zabge shekara 18 akan shekarunki. I am 26 years. Motsin gado ce ke. Na ce motsin gado.
To ba wuya, ba tare da kuma wani ɓata lokaci ba, ganin wannan bidiyon da Sadiya Haruna ta yi nan ta sake mayar da kora kan zantukan da Tima Makamashin ta yi, a inda take barka da murna kan saurin isar da saƙon ta yi zuwa ga inda ta tura shi, haɗe da barazanar ƙarin wata bankaɗar ma, tana mai cewa.
Jama'a, don Allah ku ce ma baby ya ƙyale ni in yi magana. Ni abun nan yana bani sugar, e dey sweet me. Shegiya yar how.
To wa ya gaya miki Borno Gabas? Ke kira sunana, na ce miki za mu yi mutuwan kasko. This time around, I come with my full chest. El Balajiya'u. Okay, bari in fara da farko. Kin yi maganan shekaru na, kin ce I'm always saying I'm 26 years old. Yes, I'm so proud of my age and I'm doing well. That's why I always say my age. People that are not doing well su ne ba sa faɗa shekarunsu, mama na. Kina so ki san menene I'm doing well? Yarinya mai 26 years old tana da shago a Kano da Maiduguri. Yarinya mai 26 years old ta riga ki ziyartar ma'aikin Allah, kuma ta je with pure mind. Ke ban san zuciyanki ba, ko da me kika je, ko ki je kin kara rokan Allah, Allah ya kara miki kwastomomi ne, ban sani ba, Allahu a'lamu. Yarinya mai 26 years old tana da yarinya na Khadija mai shekara 8. Yarinya mai 26 years old tana da gidan kanta a Kano, ba haya nake yi ba. Yarinya mai 26 years old tana da galaka, wato GLK, ni na siya da kuɗi na. Ban lashe ta kashin kato ba tukuna aka ban mota, gumina ne. Yarinya mai 26 years old tana gina wa iyayenta mansion a garin Maiduguri, and I will post it soon, insha Allah. Yarinya mai 26 years old rai ya kai 40 sun yi depending a ƙarƙashin ta suna ci. Masu mun aiki a shagona na Kano guda shida, wayanda suke mun aiki a gidana guda biyu, mai gadi da mai aiki. Follow to wanda suke mun aiki birikiloli, follow to wayanda suke zama mun a shago. So I means a lot a duniya nan ma mutane. So Allah ba zai bar azaluma munafuka ba irin ki ci gallaba a kaina, mama na. Na gaban yayin gaba, na baya sai labari. Okay, so mu ci gaba ne da faɗa progress ɗin yarinya mai 26 years old, ko a tsaya a haka? Jama'a, ku yi magana, this thing dey sweet my body go. Hey! Allah na gode maka da ka nuna mu bayan da makiya fiya da sama da jakan nan. So ani yarinki ya bi ki, mama na, ni bana nufe ki da sharri, wallahi ina miki fatan alkhairi, amma duk abin da kika kula mun, wallahi talla, saboda Allah ya san zuciya na, ki shuka daidai inda zaki ki girba, saboda Allah zai mayar miki zuwa kanki. Kin ji ko? Kuma zan faɗa, zan kara nanatawa, yarinya, idan kin cika shegiya, ki kira suna na ki yi bidiyo kamar inda kika yi a baya. Na rantse miki da son da nake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mun yi mutuwan kwasko da gani har ke a Instagram ɗin nan. Ban rufe na ba, balantane in rufe na wata shegiya irin ki. Sannan abu na ƙarshe, kin zage durun uwana, kin zage ubana, ni ba zan zage ki ba. Abu na ƙarshe shine zan gaya miki, wato masoyina ya yi magana akan ire-irenku, ya ce duk wani bawa da ya zage iyayen wani kuma mai shin bai rama mishi ba, to tamkar ya zage iyayensa kai tsaye ne. To mama na, aje a ba ma baba da mama haƙuri, in ma ana zaman lafiya da su kenan. This thing dey sweet me. Jama'a, I can't wait asuba yayi in je in yi kashi ya fito bangwal bangwal. Jama'a, ga magana da dumi sa. Tun fa ba a yi 24 hours ba, mara kunya ta zo ta ba da haƙuri, ta yi zawo da daddaren jiya ya fi a irga. Wai wallahi tallahi ba laifinta ba ne, sharrin shaidan ne. Shaidan na barci ana mushi sharri. Okay, fine, mun ji sharrin shaidan ne. Nobody is above mistake. We are learning every day by day. Yanzu dai ta inda muka gama da wannan mara kunya yar hau shine ta yi voice record, ta ba ma mutumin haƙuri, sannan ta ce mishi wallahi tallahi ta yi deleting, ta ma yi delete all a wayanta. Muka aje evidence ɗinta na record ɗin nan da ta yi, muna nan tare da shi, muka sa su a hard disk. Muka ce ko da bayan shekara 100 ne aka gan bidiyon nan ya fita, wallahi sai kin raina makanki wayo. Mutane da yawa za su yi mamaki, sai ya da me yasa ba za ku kai maganar nan gurin hukuma ba ko menene? Mama na, baba na, baɗala aka yi. Shi kan shi ma in ba dan ya gani am a very straightforward person ba,
Bai san ma wa zai kai kukan shi ba. Wallahi, I'm telling you people. Ai cin da ita ma ba ta police ta zo ba, mu ma ba ta police muka zo ba. Sannan mu ba ma binta da sharri, ita take bin mu da sharri. Babban mutum ne dan Maiduguri, ta ya zai fara zuwan station a yi maganan nan? Amma dai yanzu mun aje evidence ɗin mu. Ko da bayan shekara 100 ne bidiyon ya fita, my sister, za ki rena ma kanki wayo. Kuma daga yanzu shine final irin talk tsakanina ni da ke. Amma fa idan kika kuskura kika yi bidiyo kika ambace sunana Sayyada Sadiya Haruna, yarinya, za ki rena ma kanki wayo. Kin san kin mun da na ƙyale, amma yanzu ba zan ƙyale ba. Kuma ko yanzu ma baby ne yana stopping ina, yake cewa na fi ki ta ko ina, sannan sana'an gabana ma ya ishe ni. Amma yanzu wallahi yarinya kin yi kaɗan. Kamar yadda kika kira sunana a baya a case ɗin yan Hizba, ko ha kika kira ni Sadiya Haruna. To dan Allah yanzu idan kin haihu, idan ke yar halak ce, idan kin cika ke yar tasha ce da gaskiya, ki kira sunana. Kada ki manta, a lockdown ina da voice record ɗinki sosai wanda muke tsakanina ni da ke, wanda kike ce min mu dinga zuwan runs, muna haɗa ma, muna yin bidiyo ma babban manyan mutane, bayan mun tafi mu je mu yi blackmailing ɗinsu mu samu kuɗi. A hakan ne sauran mutanen na kuma suna samun kuɗi. Na nuna miki ba zan iya ba. Maganan gaskiya kenan. Farko na so kaman za a yi, amma daga ƙarshe na nuna miki ba zan iya ba. To ban rufe asirin kaina ba, balantani asirin wata shegiya banza fasika irin ki. Eh, ban rufe nawa ba, tukuna naki zan rufa? Mutum yadda take so ta gan bayana a yaushe, mutum yadda ita da bakinta ta gaya min, ta ce wai sun taba zuwan gurin malami sun kai sunana, wai ko da daidai da zanin daurawa ko kar in samu. Ta yi roke ni, kuma at that time na yafe mata. Kuma ko yanzu da nake muku magana, magana ne ya kawo magana, amma wallahi ne ya na yafe mata, shi yasa na ci gaba. Duk kin manta da wayannan abubuwan nan. Abin da yasa nake gaya wayannan abubuwan nan, na san ke jaka ce, baki je makaranta ba, maybe kin manta. To kar ki manta, Sadiya Haruna na nan da abubuwanki da voice record ɗinki da mu'amalan da muka yi da ke a lockdown a Tahir Hotel. Kar ki manta akwai su. Ban rufe nawa ba, balantane na wata shashasha irin ki. Kada ki bari a baki labari, kada ki bari a baki labari. Ki kalla bidiyon nan da kanki, ki ma kanki faɗa. Mu mun riga da mun gama magana da ke, kuma mun riga da mun gama magana da shi. Wannan shine final video ɗina. Amma jama'a, kada ku manta, na gaya muku idan ta ambace sunana za mu yi mutuwan kwasko daga ni har ita. Na rantse miki da girman Allah, saboda kin zalunce ni matan nan. Abubuwan da kika min, wallahi Allah ne kaɗai zai saka min. Na barki da Ubangiji. Kuma duk abin da na faɗa a nan gurin, idan na miki sharri ne, Ubangiji Allah kada ya ban abin da nake so duniya da lahira. Ke waye da zan miki sharri? Wannan shine last video ɗina akan maganan nan. Amma idan kin haihu ke yar halakci, dan Allah ki kira sunana, sai mun yi mutuwan kwasko.
To bayan duka waɗannan tonan sili da kuncewa juna zani a kasuwa da waɗannan mata suka yi ta yi ba tare da kama sunayen juna ba, daga ƙarshe dai yar gagarar nan mai rariyar baka da ke sayar da magungunan yaukaka zaman aure ta hanyar amfani da kalmomin batsa tsirarar su, wato Munirat Abdulsalam, ta shigo cikin rigimar Sadiya da Timan, kuma kai tsaye ɓangaren Timan Makamashin ta makale, kasancewar ita ma akwai jikakkiya tsakaninta da Sadiya Haruna tsawon lokaci. Kamar dai da ta ƙara shi sukuwa da zamiyar zantukanta a cikin wani bidiyo da ta saki a nata shafin, tana mai cewa:
Sadiya, mun san yadda kika yi winning na Instagram. Mun san yadda kika yi manipulating na mutane, kika using na sunan Allah da annabinsa, kika nuna kamar ke na Allah ne da annabinsa, amma kin koma gefe ba wanda ba kya zagin shi. It doesn't work like that akan TikTok. Ba ki da real talent, Sadiya. Ki ɗauki idea na wannan, ki ɗauki idea na wancan, ki saci idea na wannan. Shine yadda kika yi forming na mutane a Instagram, haɗe da karya da waye da all sorts of manipulation. Na wannan ba shine abin da ya dame ni ba. In za ki defame character na mutum, beat your chest, Sadiya. Ki beating na kirjinki, ki ce wace kaza with full chest. Duk inda ba za ki kira mutum with full chest ba, it's so last 2 years. You need to upgrade your game in kina so ki play wannan game din wisely. Grandma, shekaran ki ya wuce 26, kina neman 36, kuma ya fara nuna a fuskan ki. Stop lying. Ba zai tasiri a nan kan TikTok ba. You bullied me, Sadiya. Shekara 3, duk inda kika zauna, every single thing you said always come back. Ban taba na miki responding ba. That's because I never felt the need to do that. Amma duk inda kika taba family, kin taba family, I have a problem with that. Now I've always called you my sister.
I've always stood by your side. I've always been my sister's keeper. But when you cross the line, that's where I have a problem. Sadiya, dan Allah dan Annabi, in kina son manzansa kamar da kika faɗa, in dai har zaki ki mutu akan manzon Allah kamar da kika sha faɗa, dan ya Rasulullahi da girmansa, dan Allah ki fitar da sunan wanda ta yi video sex tape ɗin nan, sannan kuma ki fitar da inda aka baki haƙuri. Dan Allah dan Annabi, zagin kasuwa ba a yin shi, kuma ba za ki zo haka kawai ki defaming character mutum ba. Bai da kyau, kuma ba za a barki ba. Sadiya, you can't continue to do that.